بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد الصادق الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, mune Allah godiya da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan ɗaki nasa domin mu tunatar da kanmu ayoyi daga cikin ayoyin da ya saukar wanda suka zamanto amsa ga tambayoyi da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma a irin wannan yanayi namu da darasin da muke buƙata a ciki, darasi ne da lallai muke bukatarsa, yana da kuma yana watakila wannan shine ƙarfin dalilin da ya sa ita wannan surar muke maimaita ta kowace Juma'a, domin ya zamanto musan kan cewa ranar Juma'a, wanda misali abubuwa ne da aka canza ma'anar ranar Juma'a, rana ce da ba ranar hutunmu ba, rana ce da za mu yi aiki, rana ce da za mu dage, rana ce da za mu ƙara tuna cewa akwai ƙalubale a gabanmu, wanda a cikin wannan surar Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya bayyana mana wato nau'ukan fitintunu ko jarrabawa da ɗan adam zai iya fuskanta har guda huɗu ko biyar. A cikin waɗannan fitintunun ya fara mana da fitnatuddin. Allah zai iya sanyawa jarrabawarka ta fada a cikin a jarrabe ka a cikin addininka, wanda taken wannan lecture ya ɗau wannan ɓangare ne domin ya zamanto riko da addini, darussa daga cikin kissar Ashabul Kahfi. Wannan fitina wato jarrabawa ce da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya jarraba waɗannan samari kuma suka ci wannan jarrabawar, wanda nan ne za mu ɗan duba mu ga me za a yi. Sannan a cikin wannan surar, domin a nuna mana cewa mu rinka karantawa kowace Juma'a domin muna buƙatar wannan a kowane sati mu tunatar da kanmu, fitinar dukiya ta zo, wanda Ubangiji Subhanahu Wataala ya bayan wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin, har zuwa ƙarshen kissar. Fitina ce ta dukiya, ita ma wannan zaman kanta take, wa mutum ya sani kan cewa idan Ubangiji Subhanahu Wataala ya bashi wannan dukiyar, to akwai jarrabawa da take biyowa baya. Kalla innal insana la yatgha, zai iya yin ɗagawa, har ga Allah ma zai yi wa ɗagawa. Daga nan kuma Ubangiji ya fita daga cikin lamarinsa, ƙarshen lamarinsa ya zamanto bai kyau ba. Ubangiji Subhanahu Wataala ya ci gaba da gaya mana, sannan ya gaya mana kuma fitinar ilimi na sani, wanda shine abin da ya faru tsakanin Khidir da kuma Annabi Musa alaihi salam, wanda Ubangiji Subhanahu Wataala ya bamu labarin waɗannan abubuwan da inda mutum ya kamata ya tsaya, kar mutum ya wuce inda ma matakinsa ba. Fitina ta gaba ta biyo sai fitinar wato mulki, wanda shine Ubangiji Subhanahu Wataala ya bamu labarin Zulkarnain, wanda yanda ya kewaye duniya, ya je gabas, ya je yamma, ya zamanto mulkinsa. Daga ƙarshe kuma Ubangiji Subhanahu Wataala ya bamu labarin irin yadda ya bada gudunmawa, kuma yau ya zamanto tarihi. Kissar Ashabul Kahfi a ɗaya daga cikin abubuwa wato da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake Makka, sai wato Quraisha suke ganin cewa bari su ƙure manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka ce tunda wannan abin yana ba da kissoshin waɗanda suka gabata kuma suna da alaƙa da Yahudawa, me zai hana mu je mu tambayi Yahudawa su gaya mana waɗansu tambayoyi da za mu zo mu ƙure manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da su? Uqba ibn Abi Mu'ayth da Nadr ibn al-Harith suka tafi Madina. Yahudawa suka gaya musu cewa ku tambaye shi, in dai annabin ne da gaske, tambaye shi waɗannan abubuwan guda uku, zai ba ku amsa. Na farko, ya tambaye shi akan waɗansu samari da suka bar gidajensu kuma suka tafi har suka yi shekaru, Ubangiji Subhanahu Wata'ala bai kaddara mutuwarsu ba, sannan kuma ya tashe su, sannan abin da ya faru ya faru, wanda ne kissar Ashabu Alkahf. Sannan ku tambaye shi akan wani mutum da ya kewaye duniya, ya je gabas, ya je yamma, ya yi mulki manufa tsawaf, ya kewaye ko ina, sannan kuma me ya faru gare shi, ya ba ku labarin wannan. Sannan kuma suka ce ku tambaye shi akan ar-ruh, ruhi, in ya ba ku amsoshin waɗannan to ku tabbatar annabi ne. Suka zo ko suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan gaya muku, ku dawo cikin kankanin lokaci. To wannan dawowa cikin kankanin lokacin shine Ubangiji Subhanahu wata'ala sai yayi jinkiri domin ya zamanto darasi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da ya bayar sai da ya wuce domin ya zamanto darasi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ga mu al'ummarsa.
Shine Ubangiji subhanahu wataala ya koya masa ladabi mai girma, shine wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Sai kai togaciya. To in kai togaciya, Ubangiji sai ya yassare maka, ya hore maka. Idan ba togaciya, Ubangiji sai ya ƙyale ka da kanka. Ba wai ba zai amsa maka ba, amma kuma sai lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya so. To wannan aka jinkirta har su Quraysha suna tunanin suna murna akan haka, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama amsoshin waɗannan guda uku. Am hasibta anna Ashabal Kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. To daga nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da waɗannan amsar. Su Ashabul Kahfi war raqimi, tattaunawar malamai ya bambanta. Waɗansu suna cewa bayan Annabi Isa alaihi salam suka zo, waɗansu suna cewa kafin Annabi Isa alaihi salam suka zo. Yawancin malaman tafsiri za su ce bayan Annabi Isa ne alaihi salam. To amma wataƙila idan mutum ya dudduba abubuwan da wato kutubu ahlul kitab, wato maganganun ahlul kitab da Yahudawa, wanda ba sa kaddara, ba sa girmama abin da ya faru ga waɗanda suka yi imani da Annabi Isa alaihi salam, da Yahudawa ba za su ɗau wannan kissar da muhimmanci ba idan ya zamanto bayan Annabi Isa ne. Amma shi yasa da yawa daga cikin malamai suke ganin cewa kissar ta fi kama akan cewa kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam wannan abin ya faru. Sannan kuma suka ba da labarin me ya faru tare da tattaunawa, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala domin ya koya mana cewa darussan sun fi muhimmanci akan labarin, sai zamanto labarin Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya fara shi am hasibta, shin kana tsammanin cewa labarin Ashabul Kahfi da wato waɗanda suke ma'abota allo wani abin ban mamaki ne? Wani abin ban mamaki ne? Manufa labarin a wajen Ubangiji subhanahu wataala ba abin mamaki ba ne. Da su waɗancan da suke ganin cewa idan an san wannan har ma aka san labarin abin ban mamaki ne. Ubangiji subhanahu wataala, akwai malaman tafsiri da suka fassara am hasibta din da haka. Waɗansu kuma suka ce lallai tabbas wato am ɗin bi ma'ana idrab ne, cewa lallai a cikin labarin Ashabul Kahfi war raqimi akwai ban mamaki a cikin labarin da zaka ji nasu Ubangiji subhanahu wata'ala ya koro musu. Labarin su ya faru ne ta yanayi guda biyu. Waɗansu malaman suna cewa abna'ul akabir, 'ya'yan manya ne, waɗansu kuma cewa 'ya'yan sarakuna ne. To ya ga cewa abin yayi kama da juna, 'ya'yan manya watakila masu kuɗi, masu wato kima a gari, ko kuma 'ya'yan sarakuna ne. Kaga waɗannan suna da kusaci zuwa ga waɗannan mutanen. Suna bautawa gumaka ne. Bautawa gumakan nan sai janyo kuma sarkin wanda Dakyanus ko kuma Daknayanus, wato yanayin yadda ake faɗa da abin amma mu yawanci waɗanda aka fi Dakyanus shi ya fi shahara a cikin waɗannan, a bisa gabatar da cewa nun ɗin akan wannan. Shi sarkin bayan an musulunta, to sai zamanto yana mulkar wato tun daga ɓangaren Turawa, ƙasar Rum, wanda shine tabbatar mana da ƙissar wato ba a nan ɓangaren Iraki ta faru ba, a can ɓangare ne bai nisa can. Yana tilastawa sai an koma bautar wato bautar gumaka da bautar kuma wato ubangijin da suka zamanto ya kamata su bauta, wanda wannan sarki yake bauta. Waɗannan samarin sai zamanto sai suka ga cewa abubuwan da ake da yanayin gumakan kamar ba su ya kamata a bautawa ba, ba wai a haɗe suke wato abokan juna ba ne, kamar yadda yawancin malaman tafsiri suka faɗi. To ɗaiɗaiku daga cikinsu sai wannan abin sai ya ɗarsu a cikin zuciyarsu. To sai suka haɗu. Bayan sun haɗu ne sai suka nemi cewa yaya za su samar wa kansu mafita a cikin wato wannan abin da suke ciki. To wannan neman mafita da suka nema wa kansu, to sai kowanne ya fita. To kuma da yake 'yan gari ɗaya ne, sai suka haɗa wajen gari tare. Wane ya ce, "Ah, me faru ne?" Wani sai ba shi labarin abin da yake ciki. Sai suka ci, "To ai mu ma abin da yake damun mu kenan, ya kamata mu yi, bari mu gudu." Waɗansu kuma suna cewa a'a, ba fita suka yi ba, labarin sarki ya samu labarin su kan cewa waɗannan 'ya'yan sarakuna ko kuma 'ya'yan manyan sun zamanto sun fita daga cikin layi. To bari yaya zai yi ya kama su, ya zamanto ya mayar da su dole akan wannan addinin. Idan an ce fitiya a Larabci, innahum fityatun amanu bi rabbihim, ana nufin fitiya wato samari waɗanda tun daga kan ɗan shekara 15 za ka fara kirgawa har izuwa lokacin da zai kai 30, 30 da wani abu, 35, kafin ya kai 40, wanda ya shiga shekarun arrushd wal ushd. Saboda haka shekara 15 akwai su da yawa, wanda kuma shi ya sa labarin A wajen idan ka ɗauko ka ɗabbaƙa shi akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasu ya fi ban mamaki akan cewa wato su Ashabul Kahfi ne. To amma kafin mu zo nan, mu tabbatar kan cewa yara ne, kuma za ka fara ƙirgar ne daga shekara 15. Abin da ya sa nake maganar waɗannan shekarun, saboda waɗansu da yawa idan aka yi magana za su yi maganar 'yan shekara 20 da waɗansu abubuwa abin da ya gaba. Ya sa malamai suke cewa idan ka duba Suratul Kahfi ɗin ma za ga cewa Suratul Kahfi ita ce ta 18 a cikin jeri, da kuma wani lokaci akwai sirri a cikin jeranta, wato surorin Alkur'ani. A bisa haka za ga cewa 'yan 18 abin da ya zamanto ya yi sama kafin su kai shekarun wato arrushd wal usht. Kuma abin da yasa yake da muhimmanci a nan, saboda da gangan tarbiyyar da ba tarbiyyar musulmi ba ta zo ta ɗora mu akan cewa ɗan shekara 18, shekara 20 sai a ce masa yaro, wanda kuma idan ka duba tarihin musulunci za ga cewa a wannan lokacin gaba ɗaya daga ran da alƙalami hau kansa, za ga cewa mu'amalar da ake mar mu'amala ne da in akwai kakansa na biyar irin daidai mu'amala ake musu. Dalilin da yasa su ma suka ɗau wannan nauyin kenan, sai zamanto sun nuna bajinta kuma sun wato tabbatar da cewa za su iya riƙe waɗannan abubuwan. Kafin mu dawo cikin darussa, waɗannan samarin ne suka fita. Waɗansu suka ce labarin ya kai ga sarki kan cewa bayan sun fita sai suka ga cewa ina za su, sai suka yi cikin waje. Da suka yi waje sai dare ya yi musu, ina za su fake? Shi ne suka shiga wannan alkafu ɗin, wannan kogon. Da suka shiga wannan kogon, to sai aka ce bacci sai ya ɗauke sarki. Da ya zo ya gansu sai ya ce a yi gini. Sai aka gine su, wani ba su mutu a ciki. To idan aka yi gini zai zamanto abin da Alkur'ani ya faɗa kan cewa rana tana shiga ta gabas ta yamma, idan ta zo zai zamanto ba haka ba. To amma malamai da yawa suka ce Allah a'ama Allahu absarahum, saboda in awal fityatu sun yi iwa iman fa sun tafi neman wato waye zai ɗau nauyin, to shine suka tafi wajen Allah. Wato idan ka nemi wanda zai riƙe ka, ka samu Ubangiji ya riƙe ka, to baka buƙatar ka gaya masa ya zai riƙe ka. Bari mu ba da misali. Lokacin da mahaifiyar Annabi Musa take ƙoƙarin cewa tana son Annabi Musa Allah ya kare shi, gashi nan an haife shi, yaya za ta yi, ɓoye shi za ta yi ko ba ɓoye shi ba? Aka yi mata ilhama, ta ilhaman nan ta ɗau yaron nan ta jefa shi a cikin ruwa. Ba nufinta da burinta wannan wato kwandon da yake ɗauke da Annabi Musa ya je gidan Fir'auna ba. Ba amma irin kariya, irin cewa idan ka miƙa wa Allah abu ka ce riƙe mun, to ba ruwanka da yadda zai riƙe maka. Sai aka ɗau wannan kwandon, Ubangiji ya kai shi wajen wanda zai kashe shi ɗin, dama shi ake jin tsoro, kuma aka ce ka kula da shi, ka ciyar da shi, ka biya mahaifiyarsa ma ladan ciyarwa, sannan kuma ka kula da shi fiye da yadda za ka kula wanda mahaifiyar za ta kula. Aka dawo mata da shi, alhalin ana biyanta kuma ana kula da ita, ana girmama ta, ana martaba ta. To wannan shine iwa din. Saboda haka shi za ga ce a cikin suratu Yusuf alaihi salam, awa ilaihi akha, lokacin da dan uwansa ya zo, kaga sai ya zamanto ya ɗauke shi, ya wato dan uwansa sai yake cewa inni ana akhuka fala tabta isbi ma kanu ya san waɗannan za su yi ba daidai. Yayin da iyayen Annabi Yusuf suka zo, awa ilaihi abawai, sai ya zamanto iwa. To saboda haka su waɗannan Allah suka nemi cewa Allah to riƙe mu, sai Allah ya ce ku shiga kogo da ilhama. Sai suka shiga wannan kogon, suna shiga wannan kogon sai ya zamanto Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya sa suka yi bacci. Wannan baccin shine ɗauke su wannan tsawon lokaci har wancan sarkin ya zo ya tafi, sarakuna masu yawa suka zo suka tafi. Ubangiji subhanahu wata'ala dan ya nuna cewa shi yake tashin mamata kuma shi yake riƙe jiki idan ya so ya zagwanye ko kar ya zagwanye. Bayan shekaru fiye da 300 da sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya tashe su. Su kuma da suka tashi sai ma suke mamakin, suke cewa a kwana ɗaya muka yi ne ko kwana biyu? Yace ku dai Allah ne ya san kwanakin da kuka yi, je a siyo mana abinci. To a fita sayan abinci shine ya zamanto Allah subhanahu wata'ala dan ya nuna ikonsa, sai ya zamanto kuɗi da suke amfani da shi fiye da shekara 300 an daina amfani da wannan kuɗin. Duk inda ya je a kasuwa sai a rinka mamaki, kai kuma ina ka samu wannan, daga wace duniyar ka faɗo har ka samu wannan abu? Daga nan sai aka kama shi, sai aka kai shi wajen sarki, ga wani nan ya zo da baƙon al'amari, ga shigarsa misali shiga ce ta mutane, tunda duk sun caccanza yanayinsu, ba sa yin shiga na wato na fariya na alfahari don su batar da kama. Sai ya zamanto wannan sarkin sai ya ce kai je ka nuna mana. To aka je aka gansu a kogo, ya riga su shiga domin ya gaya yan uwansa su shirya, ana jiransa a waje.
Shikenan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗebe wato ya karɓi rayukansu a wannan lokacin. Daga nan kisar Ashabul Kahfi sai zamanto abu ne mai muhimmanci sosai da za mu karanta saboda wato darussa, saboda duba da cewa ga malam a kusa da ni, shi yasa ma bari yi sauri a gurguje in faɗa. Ɗan faɗi kawai darussa guda 10 a taƙaice. Ina faɗi guda 10 kuma ba zan tsaya in yi musu dogon wato sharhi ba, saboda duba da yanayin lokaci. Na ga minti 40 aka ban ko 45. Abu na farko, wato imani da za ka yi kan cewa yau kai iwa'i, ka miƙa wa Allah al'amarin, ka ce Allah awaitu ilaika. Yayin da ka tafi bacci, ka kai bacci baka da kuma komai ko idan awaita ila firashika, ka tafi wannan abun, shi yasa kake miƙa wa Allah subhanahu wata'ala komai naka. Alja'tu zahri ilaika, fawwadtu amri ilaika, duk kana nuna cewa Allah ba zan iya ba, saboda duk wanda zai zo zai iya sace ka, zai iya yanka ka, zai iya zuba maka komai, za iya sace maka kaya gaba ɗaya. In kai iwa zuwa ga Allah, to duk lokacin da ya zamanto ka miƙa, ka ce Allah gani, na miƙa ajiyar kaina zuwa gare ka, Ubangiji subhanahu wata'ala zai nuna maka abun ban mamaki a cikin waɗannan al'amarin, wanda kuma wannan rukuni ne na imani sosai, saboda dukkan kusan surori da suka fara da alhamdulillahi suna yin ƙoƙari su tabbatar maka da imani. Imani ya zamanto ya tabbata a cikin zuciyarka tun daga alhamdulillahi rabbil alamin da muke maimaita so 17, imani ne a cikin zuciyarka. Alhamdulillahi a cikin an'ami imani ne a cikin bayanin imani. Saboda haka farkon al'amari a matsayinka na saurayi, ka fara miƙa wa Allah subhanahu wata'ala al'amarinka, to Ubangiji subhanahu wata'ala kuma zai kula da al'amarinka. Amma yayin da ya zamanto kayi kame kame, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya maka abin da dama haka yake yi, man ta'allaka bi shay'in wukila ilayhi. Idan ka ta'allaka da wani abu, sai Ubangiji ya ce to je ka riƙe wannan abu, je ka riƙe. Kuma yawanci abin da yake wahal da mu a wannan zamanin kenan. Yan samari da yawa abin da yake wahal da su a wannan zamanin kenan. Da kila ya kama nan ya kama nan, yana tunanin ma sai ya bar Allah ya kama wani abu sannan abin nan zai zauna. Sai bayan ya kama daga baya sai gane ashe kan cewa wato kafar wala ya kama, babu wannan al'amarin a cikin rayuwarsa. To samari da yawa akwai buƙata, da samari da wanda suke gaba da su, akwai buƙatar cewa mutum ya sani kan cewa riƙe Allah subhanahu wata'ala shi zai yi maka, dan ba in ba Allah ba, ba wanda zai sa kai bacci na shekara 300 da yan kai, ko mutanen garin da kowa Ubangiji ya ɗauke ganinsu ba su iya shigowa kogon nan sun gan ku ba, kuma ba su iya yin wani abu ba, tunda bayan da za ka samu kogo a gari ka ce wato shekara 300 ba wanda ma garin kuskure ya shiga cikin wannan kogon. To idan Ubangiji ya maka haka, sai ya zamanto ka samu wato iwa, wato ma'awa. Ma'awa shine wato mafaka wanda ba za ka iya samun kamar sa ba. Saboda haka mutum ya riƙe Allah subhanahu wata'ala, Allah sai kula da shi. Idan mutum ya saki Allah subhanahu wata'ala, zai zamanto Ubangiji sai ƙyale shi. Abu na biyu, idan muna karanta cikin wato kana karanta ayoyin, idan ka ɗau ayoyin ko da ma baka iya larabci ba, ka je ka duba fassarar da aka yi da Hausa, wanda daga cikin fassarori da aka yi na Alƙur'ani, kana dubawa lokacin da suka tashi daga bacci, lokacin da suka tashi daga bacci, sai suka ba ɗaya daga cikinsu kuɗi, sai suka ce mar ka je ka samo mana abinci, abincin nan ya zamanto mai kyau mai daɗi, azka ta'am, wato ba abinci yayi misali garau garau ko yanayin yanda ka ga dama. Kaga waɗannan ga imani mai ƙarfi, ga kuma neman abin da yake shine yafi dacewa, domin abin da ya zamanto garau garau ba imani ba ne, ba imani ba ne. Imani shine ka sai ka ɗau abin da ya dace, ka ci abin da ya dace, ka sa abin da ya dace yanda Ubangiji ya umarce ka, kakka wuce iyaka. Ka ci, ka sha, kakka yi israfi, kar ka wuce iyaka. Saboda haka kar mutum ya zamanto ya ɗau hanyar addini, ya zamanto ya fahimci wani fahimta daban, sai ya zamanto ya kuntata a kansa, ya kuntata a iyalansa, musamman idan wani lokaci ya aure sai ya ce ayo a sunna ya kamata manzon Allah yana kwana 3, wataƙila ya kwana 3 bai ba mata sa abinci ba. Haka. Wanda kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rashi aka yi wannan abu, saboda bayan wadata ta zo abincin shekara yake ba matansa, abincin shekara zai bata abincin shekara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wato tumaki ko awaki guda 100, guda 100 wanda ake mar kiwo. Da zarar an haihu to sai ya zama to sai a ɗau kuma guda ɗaya biyu, in aka ce ‘ya'ya biyu ne ko ‘ya'ya uku, to waɗannan duk sai a yanke su kuma sai a zo a ci abinci. Ka san ku kana da dabbobi guda 100, Insha Allah a kowane sati ba ka rasa ko za a rasa wanda za ta haihu. In kana da guda 100, mafi yawanci ba kiwo muke wa, 'yan birni ne, ku yi haƙuri a wannan. Amma wanda yake kiwo ya san da wuya yana da awaki ko tumaki, kana da guda 100 ya zamanto ba su haihu. In akuya ce za ta haifar maka uku wataƙila a lokaci ɗaya, tunda su biyu take haihuwa shekara, ko ba su biyu ba ne. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya zamanto kirikiri aka samu muka jahilce su. Wanda yana daga cikin badayya, basics ne a cikin rayuwa, ya kamata ka san su. To za ga cewa in a cikin wata kana da guda ɗaya za ta haifi uku, kaga za a yanka raguna ko awaki guda uku kenan manya, ba wai ƙananan za a yanka ba, manya manya daga ciki sai a zazzaɓo to a yanka, sai kuma abin nan. Wannan shine abin da yake nufin cewa ka ci da zai din ba wai wani abu bane dan Ubangiji subhanahu wataala ya nuna. Abu na uku shine daga cikin darussan da zamu koya shine waɗannan samarin guduwa suka yi, ko suka fice daga cikin wannan garin. Daga cikin darussa shine duk yayin da ka ga waje zai zame maka wajen fitina ne, zai ja ka zuwa ga halaka, nisanci wannan wajen, nisanci wannan wajen. Domin idan baka nisanta ba, kar ka je ka jefa kanka kana tunanin zaka kubuta, sai mutum sai ya zamanto ya wato ya kafe a cikin inda ya zamanto zai. Saboda haka mawadhi'ul fitna guje musu ake. Saboda haka mutum ya koyi da waɗannan, kar ya ce a mu za mu shiga za mu fito lafiya. A'a, baka da wannan tabbacin. Duk yayin da ya zamanto akwai shakka a waje, kar ka shiga. Waje da za a tuhume ka, wanda za a fara a zarge ka, kar ka shiga. Kar wanda ya ji, kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyin hadisai, kada wanda ya jefa kansa mawadhi'ut tuhum, wanda inda za a tuhume shi. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kaga wajen tuhuma da aka gan shi da Nana Safiya, suka sabai suka wuce, ce ku dawo, wannan Safiya ce. Kar ka ce a to ai ni an san ni mutumin kirki ne, ai ba za ma a yi wannan zargin ba. Ba duk inda ya zamanto da fitina, kar ka jefa kanka. In an zarge ka, kar ya zamanto kai ka jefa kanka inda aka zarge ka. Saboda haka duk wajen fitina a nisanci wannan. To mafi girman fitina shine fitinar da za a fitine ka a cikin addininka. Yayin da ya zamanto za a kawo maka shakka da shuba a cikin addininka, nisanci waɗannan abubuwa, nisanci ji, nisanci zuwa wajen. Shi yasa Imam Malik yake faɗa, idan ka zo majalisinsa sai ya zamanto sai ya kori mutum. Idan ka zo zaka kama irin waɗannan maganganun na falsafa, zaka shiga zaka fita, sai ya ce dakata, mu Allah mun yarda da shi, manzon Allah mun yarda da shi, kai ne kake da kokonto akan addinin ka, je kai kokonton ka, amma kaka kawo mana wannan. Dan ita shubha da kake gani idan ta zo maka so ɗaya, to za ga cewa ta fi komai saurin dawowa, saurin dawowa. To wannan saurin dawowar ta za ta janyo sai mutum a hankali a hankali sai ya ɗau wannan ra'ayin, a hankali a hankali sai ya ji ba komai ba ne. Shi yasa ko a abin nan stages, wato matakai na social deception da ake cewa da turanci social deception, za a ga cewa a haka ake kawowa. Za a kawo wani sai ce kai kaga kaza da kaza, kamar misali irin wannan abubuwan yan misali samu a kwaye kai waɗansu sun fara, sai kalmar sai ta fara yawo, sai ga wani ya yi posting, sai ka ce kaga wani tsinanne, wallahi tun ana tsinanne tsinanne, to daga nan sai a ce da wani ya zo ya yi, an yi gaba an yi gaba, sai a ce ai yan kaza ne. Shikenan sai zaman to wato an fara sawa, da ya zo ma sai ya koma zama da ku. Irin yanda misali da shekara 20 30 baya kana zuwa kace Sayyidina Abubakar kaza ne ko Sayyidina Umar kaza ne, duniyar nan sai da Kano sai ta kusa ƙoniya gaba ɗaya. Amma yanzu kana faɗa sai ya kai ya ƙyale shi dan shi ne, shikenan ba ka ji wani abu ba a cikin zuciyarka. To yawanci ita shuba haka take, ka nisance ta, dan in ba haka ba za ka saba da ita. Idan ka saba da ita za ta mai maka guba a cikin zuciyarka, za ta mai maka guba a cikin zuciyarka. Abu na huɗu, dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara shi ya hukunta shi a cikin rayuwar wato mutum, ya riga ya kaddara shi ya hukunta shi. Ba wani abu ne mai hana sharri ko kuma alkhairi, amma kai idan ka dogara da Allah, Allah sai ya zame maka kariya. Domin misali gari da irin wannan ƙarfi na wannan sarki, waɗannan samarin waɗanda ba su kai ba su guda bakwai ba, ya zamanto ba su da wannan ƙarfin, amma kuma Ubangiji ya kare su, to ka san cewa Allah ya riga ya hukunta. To kuma idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya hukunta, sai ka ga dalilin kamar ba shi da ƙarfi. Wato abin da Allah zai ya kare ka, ko abin da Allah zai ya jefa wani cikin wani abu. Duba da waɗannan ayoyin, ba na son in ta maimaita kissar ne saboda muna cikin wani zamani ne.
Zamanin labarai. Ni ko bana son wato wannan zamanin. Zamanin darussa muke buƙata, ba zamanin yanzu ga cewa ana ta labari, labarin abu kaza ya faru, ai abu kaza ma ya faru. Duk social media labarai ne, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wani yayi kaza. A wannan labaran ba inda zai ƙara maka. Shi yasa a cikin Alkur'ani za ga kissar a yanyanki, a taƙaice, amma darussan suna nan. To waɗannan kuma su ne muhimman abin da ya kamata mutum ya rena a kansa. Abu na biyar shine koyaushe musulmi ƙarfi ne da shi, wato ƙarfi na zuciya, ƙarfi na ilimi, ƙarfi na dagewa akan waɗannan abubuwa. To wannan ƙarfin shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana: al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mu'mini mai ƙarfi, ƙarfin zuciya, wani ba zai iya dagewa akan aƙidarsa. Shi yasa Ubangiji ya ce wa rabatna ala qulubihim. Allah ya zamanto ya ɗaure zukatan su cewa ba za su yi rawa ba. Amma a yanzu misali zai ga cewa mutum bai koyi ilimin da zai zamanto iliminsa zai zamanto ya ƙarfi ba, bai bi hanyoyin da ilimin wato imaninsa zai ƙara ƙarfi ba, sai bibiyar shubuhohi, yau ya ji nan, yau ya ji nan, yau ya ji nan, sai zamanto shi kansa a tarwatse yake. Inda za ka ɗauko iyayenmu wanda suka mutu shekara 40, 50 baya da kakanninmu, wa in ka ɗauko su, imanin da suke da shi ya fi imanin da yawa waɗanda suka fi su karatu. Wataƙila ya karanta Bukhari da Muslim, amma shi wancan wataƙila iyakacinsa Ahalari ya karanta. Amma za ga ƙarfin imaninsa saboda ba zai faɗa wajen fitina ba, sannan kuma ƙoƙarin kullum ƙarfafar wannan imani, ƙarfafar imani ta hanyar zikirin Allah, ƙarfafar imani ta hanyar karɓar abin da Allah ya zo ba tare da tambaya ba, karɓar abin da Allah ya kawo ba tare da musu ba. Shi yasa Ubangiji ya faɗa a cikin falatumari fihim, kada ka yi musu da wani, saboda matuƙar addinin ka za ka mayar da shi ra'ayin wani zai iya canza ka. To ko za ka yi ta canza, yau kana nan, gobe kana nan, gobe kana nan, jibi kana nan, saboda ra'ayin kwakwalwarka wahayi ba ra'ayi ba ne. Ra'ayi wahayi karɓa ne, abin da aka kawo maka ne ka karɓa. Saboda shi in a ce misali sai ka gama fahimtar waɗannan abubuwan ne, ta yaya za ka imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Za a iya kawo maka shakka, baka gan shi ba, baka yi zamani shi, za a iya ce maka ai waɗannan abubuwan waɗansu ne suka zauna suka rubuta labari akan wani, wai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali nake baku, sai kuma ka ga cewa eh to ba zai iya yiwuwa fa ko shikenan. Daga wannan sai wani ya kawo maka shuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga mu tabbas ne a wajen mu, manzon Allah, Allah subhanahu wataala tabbas ne a wajen mu, sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Uthman, sayyidina Ali tabbas ne, sahabban manzon Allah suna da ƙarfi a zuciyar mu. In ka zo sai mu dakatar da kai. Babu wannan shine zai kawo maka ƙarfin cewa Allah ya maka ilhama, sai ya maka buɗe. Shi yasa ya ce khairun wa ahabbu. Yayin da Allah ya so ka sai ya buɗa maka, sai ya ƙara buɗa maka, sai ka ƙara fahimta, fahimta, fahimta. Kuma yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta kan cewa yanzu wai bature sai ya musulunta, sai ga cewa ana karanta Alƙur'ani bai san ma'anar Alƙur'ani ba, yana kuka. Mu kuma muna nan tun da aka haife mu a cikin musulunci ake. Wani sai ka tambaye shi ya sharbanka da kuka, ya ce kawai ai ni wallahi ban san ma ruwansu da kuka. Wannan abu ne da ya kamata mu yi wa kanmu kuka akan rashin kukanmu da Alƙur'ani. Ka duba yanzu da yawa a lokacin da ake wannan farko farkon yaƙin Gaza, yan TikTok da waɗansu tura wannan, kaga cewa tana jin Alƙur'ani bata fahimci komai ba, amma tana kuka. Ko kuma ta zo ta ce an ce mata ashhadu an la ilaha illallah, ta karɓi musulunci, ta fashe da kuka, ta ce wani abu take ji a cikin zuciyarsa, wanda kuma shine imani. Dan da za a ce mata fassara wannan abun, ba za ta iya fassara ba. To wataƙila wannan abin ya yi rauni a cikin zuciyarmu, ya kamata ya zamanto mutum ya kula da waɗannan abubuwan. Kamar yadda na ce, wannan surar akan wato jarrabawa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya gina ta. To wannan kuma jarrabawa tsari ne na Allah akan mumini. Idan ka yarda ka karɓi imani, to Ubangiji subhanahu wata'ala duk waɗannan abubuwan guda huɗu da na faɗa a farkon wannan surar, akwai wannan jarrabawar a kanka. Za a jarraba ka ta kuɗi, za a jarraba ka ta mulki, za a jarraba ka ta ilimi, za a jarraba ka ta addininka. To wannan jarrabawar ka ɗauka kan cewa ba za ka fita daga ciki ba har sai ran da ka koma zuwa ga Allah. Shi yasa ma mafi girman waɗanda suka fi kowa haɗuwa da jarraba su ne annabawan Allah. Ashaddun nasi bala'an al'anbiya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mafi girman wanda aka fi kowa jarrabawa a duniya annabawa ne. Thumma alladhina yalunahum, sannan wanda suka kusa da hanyar su, sannan wanda suka kusa da hanyar, thumma al-amthalu fal amthal, gurgurdan yadda ka kwatanta gurgurdan jarraba. Saboda haka dan kana wa'azi an zage ka, ka ce kamar kai za a zaga, an kan rama wa kanka, to ka sauka daga layin annabawa. Saboda ko a yau ɗin nan, yawan ina yawan buga wannan misalin, a yau Juma'a ko Yau Juma'a ko? Yau Juma'a da za ka ɗauko duniya gaba ɗaya ka ce da Allah duk waɗanda suka faɗi baƙar magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tara su, mafi ƙaranci shine ka samu mutum miliyan 1. Ɗan jai mun shiru. Na faɗi adadin yayi yawa? Waɗanda suka faɗi baƙar magana akan manzon Allah a yau kawai wayar garin yau sun fi mutum miliyan 1. Da waɗanda suke munafukai, da waɗanda suke kafirai, da waɗanda ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, da wanda ma suka halarta suka gani, ko an yi a fim ne, ko an yi a wani abu ne, ko an yi a wata lecture ne, duk an ji. Mafi karanci ka ce miliyan 1 a cikin mutum biliyan 6 da muke da shi ko fiye da haka a duniyar nan tamu. Mafi karanci ka ce miliyan 1. Wannan ya rage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan zai mai da shi baya. To amma daga cikin jarrabawar Nana Aisha, sau nawa yau aka zage ta a cikin watan zagin ne? Sau nawa aka faɗi magana, aka yi mata ƙazafi, aka yi mata ƙarya? San adadin ba. Wato tun daga shekara 1446 ɗin nan zuwa yau ba daina ba. To kai dan an faɗa maka kalma ɗaya ko waye sai ya zamanto ka ce kai akan addinin Allah an yi matsanta maka, ba haka ba ne. Jarrabawar dama tana nan. Waɗannan su ma samarin ka duba, an ce 'ya'yan manya ne, ba wai 'ya'yan dama sun rasa yadda za su yi ba ne, wataƙila saboda sun fama da yunwa ko fama da talauci ko fama da suka fice daga gidajensu. A'a, suna da wadatar da komai, amma suka rasa komai, suka rinka kwana a cikin kogo. An ce maka zaka kwana a cikin kogo, kaga ba shimfiɗaɗɗen waje ba ne, dutse ne, wani yayi gefe, wani yayi gefe, wani ya koma nan, wani ya koma nan. To a haka suka je suka yaddar wa kansu wannan rayuwa, ba dan komai ba saboda ya zamanto su koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Abu na takwas shine tun ya sani kan cewa ilimi wanda ya zamanto wanda wato ginanne akan dalili shine zai sa mutum ya zamanto ya tsaya ya dage akan daidai. Amma ilimi da ya zamanto an gina shi akan abin da wato yake ba daidai ba, wannan ilimin zai zamanto kullum mutum zai rinka yawo. Yau ka gan shi a nan imanin yayi kaza, gobe yayi imani akan kaza, sai zamanto ya rasa wato ya zamanto matakin siddiƙiya ma wannan wanda mataki ne babba, matakin da zai zamanto ba zai raurawa ba, sabat, sai zamanto ba shi da shi saboda rashin ilimi. To kuma yanzu lokaci ne da rashin ilimi ya yaɗu, jahilci kuma yake ƙaruwa. Kuma wannan da gangan ake samu a ciki, waɗanda za su ga kamar cewa lokaci ne da ilimi ya fantsama, wanda kuma akasin haka ne. Ilimin addinin musulunci kullum zagwanyewa yake. Mutane suna ta karanta abubuwa domin wato misali nan jiya muna ɗaya daga cikin malamai nake tambayar sa, nake cewa ake magana sira da tarihin musulunci, sai nake cewa kai wani lokaci ana ban dariya. Da za ka tsayar da mutum 100, 100, mutum 100, ka ce dan Allah gaya min daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa wafatinsa, ba tarihinsa ba, yana shekara 1 ga abin da ya faru, shekara 2 ga abin da ya faru, shekara 4 ga abin da ya faru, mun ba haka haka ya kira timeline din, kira shi ko timeline haka na manzon Allah, mutum 100 ɗin nan insha Allah mutum 80 sai sun faɗi a nan garin, ba a wani gari ba, a nan garin. Ka tambaye shi yaushe a shekara aka yi yaƙin Badar, za ga insha Allah mutum 100 ɗin da wuya. Shekara nawa aka yi, shekara ta nawa aka yi yaƙin Uhud, shekara ta, za ga cewa da yawa za a faɗi. Akan wa? Akan wanda muka fi kowa ƙauna, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko to idan ya zamanto za mu faɗa nan kuma ka ce ilimi ya yaɗu, to ka ɗau abin da kullum ake maimaitawa, kullum sai ka maimaita. Kana yaro ma ce aka yi a umarce ka ka maimaita wannan abin dan ka iya so 5,000 da wani abu. Sallah da yawa a cikin masallaci in ka zo za ka gyara wa mutane da yawa sallah. Kuma ana musu sallah bai kullum sai ka maimaita sau 17, akwai gyara. To idan ya zamanto da kuma ka ce ilimi ya yadu, a ga manufa kenan an ɗauke maka hankali zuwa ga ilimin da ba shi yake wato shi ne wato ya kamata ya zamanto mutum ya. Kuma alhamdulillah yanzu za ga cewa har su turawan suna gaya maka cewa yanzu ana koyar da jahilci, a koya maka dan ka zama jahili.
Da yawa a cikin documentaries yawa, ko kwanan nan nan Deutsche Welle ta talabijin ɗin wanda suke talabijin sun yi akan science fiction ne ko fact ne ko fiction, tallata ignorance, ya ake koya mutum ya zamanto ignorant. To kuma yawanci abin da WhatsApp ɗin nan da su TikTok da waye suke koya maka idan ka zama ignorant. Saboda idan gaba ɗaya ka gama karanta, za ga cewa wannan abin ne da Alan Dono yake faɗa, ɗaya daga cikin marubucin na wanda ɗan Canada ne kuma ɗan America ne, yana da dual abin nan, yake faɗa the system of banality, wato tsarin wato mai tafaha tafe me za a ce wofuntaccen abu, abin da ba shi da amfani. Sai ga wani cikin sauyi yake motsa, sai ya zamanto celebrity. Ba su ake bi ba. Ka duba followers ɗin celebrity sun fi followers ɗin malam wanda yake motsa cikinsa kawai. A'a, ko mai ashar ya yi kuɗi har ya zamanto ana gayyatarsa. Shine banality ɗin ai. Me wannan zai amfanar da kai? Me zai ƙara wa addininka? Me zai ƙara wa al'ummarka? Me zai ƙara maka? Yanzu irin waɗannan 'yan ko 'yan Hollywood, 'yan Kannywood ko Hollywood ake ce musu, wannan suka fara zage-zagen nan, in ka ga yadda aka yi viewing, sai ga viewing ɗin yana neman ya kai maka miliyan 1. Shirme ne da shashanci. Shi Alan Dono ya rubuta wannan littafin, yawanci nakan cewa mutane su karanta shi, the banality, the system of banality, wanda da Larabci, wanda suke karanta da Larabci sun fassara shi, da Adush ya fassara shi, Nizamu Tafaha. Mutum ya karanta ya ga cewa ya aka yi aka mai da kai dolo. Kuma wannan ba wai a social media ba ne, har a siyasa abin da ake ke. Har a siyasa in ka zo aka faɗi wata maganar aka yi tafin, sai ka ce to me aka faɗa, ni ban gane ba ake tafi a kai. To irin wannan system an riga an dola shine, kuma an jahiltar da mutum. Wannan abin yana da muhimmanci sosai mutum ya san ilimin da zai kai shi a duniyarsa da lahirarsa, ba ilimi da zai zamanto shi. To kuma su abin da suka fahimta kenan, domin bauta wa gumakan nan ba shugabanni da malaman da suke yaɗa wannan bautar na gumaka akwai su. To amma sun fahimci cewa wannan shirme ne, sai suka fahimci na daidai, sai suka riƙe Allah, sai suka zamanto mutanen da fiye da shekara 2000 ko 3000 ana ambatan su har yanzu ba su ɓata ba. Abu na tara wanda nan na so in faɗe shi ne, da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce am hasibta, shin kana zaton cewa Ashabul Kahfi war raqimi abun mamaki ne? Ba abun mamaki ba ne idan ka ɗauko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga waɗannan sun ƙaurace wa mutanensu, sun zo sun shiga kogo, Allah subhanahu wataala ya ɗauke su. Amma ba za ka haɗa su da wato sahabban manzon Allah a irin wannan shekarun ko ƙasa da wannan shekarun abin da suka iya cimmawa. Ka fara sani tukuna, kaga Ashabul Kahfi an faɗe su a cikin Alƙur'ani, annabawa ne ba annabawa ba ne? Ko mabiya annabawa ne, ɗaya daga cikin annabawa, ko ka ce Annabi Isa ko Annabi Musa. Manufa mabiyan annabawa ne. Su kuma sahabban manzon Allah su ma ba annabawa ne, mabiyan annabawa ne. Mabiya Annabi Musa da Annabi Isa da mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su waye a gaba? Na mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka darajar su ba ɗaya bace tun farko tukuna. Saboda waɗancan mabiya ne, waɗannan mabiya ne, suna gaba da su. Saboda haka al'ummar manzon Allah al'umma ce da tafi kowace. Kuma abin da suka yi samari suka yi. Idan ka ɗau gwamnan farko na Makka bayan an buɗe Makka, Attab ibn Asid, shekarar nawa? 15. 15 shine gwamna. Manzon Allah ya naɗa shi. Manzon Allah yana nan ba, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, su suna nan aka naɗa shi dan a nuna maka cewa samarin a wannan lokacin suna yi. Mu'adh ibn Jabal, a mun san Mu'adh dan Jabal ba, muna karanta shi a cikin hadisi, amma dan shekara nawa ne lokacin da manzo Allah ya tura shi gwamnan Yaman? 18. Ya gama secondary school ɗinsa. Yana ɗan shekara 18 ya bar duniya. Wanda ya zamanto al'arshi ya girgiza da shi, ya girgiza saboda mutuwarsa. Sa'ad ibn Mu'adh. Shekararsa nawa lokacin da ya bar duniya? 34. Imamun Nawawi, wanda duk gida na musulmin kirki akwai littafinsa ɗaya ko biyu a ciki. Ko dai akwai Riyadus Salihin, ko akwai Riyadus Salihin da Arba'una Hadis, ko akwai Riyadus Salihin da Arba'una Hadis da Al-Azkar. Duk gidan kirki akwai littafinsa. Shekararsa nawa ya mutu? 40, 40 ya bar duniya.
Amma ya bar Makka ya shiga kowane gida. Shi yasa idan ka ɗau Muhammad ibn al-Qasim, Muhammad ibn al-Qasim ɗaya ne, ba sahabi ba ne, amma tabi'i ne. Muhammad ibn al-Qasim tabi'i ne. Wannan tabi'in za ka ga cewa yana da shekara 14. Muna magana shekara 14. 14. Manufa bai gama junior secondary school ba kenan ko? Shi ne kwamandan da ya jagoranci buɗe India. Kuma ba India kakwai zaton da yanzu ake cewa su ne majority. Lokacin da musulmi suke India, har lokacin Shah Jahan, wanda ya buɗe, wanda ya gina Taj Mahal, wanda ya gina Taj Mahal, wanda ya gina Taj Mahal, kaga ai duk musulmi ne. Duk musulmi ne a lokacin. Kuma ku sani bai, ku je ku duba tarihin India, kawai an lulluɓe abubuwa ne, an canza, tura sun bankara saboda shekara 200 da suka yi suka canza waɗannan abubuwa. To lokacin da Muhammad ibn al-Qasim ya jagoranci wannan, ya je buɗe India, kuma da an yi maganar Alhindu wa Sind, ana nufin su Pakistan, su Kashmir, su Bangladesh, su waye duk gaba ɗaya. Yana wannan shekarar sai da ya ci fiye da rabin India da ka sani yanzu, kafin ya mutu, kafin a cire shi. Dan ya mutu yana ɗan shekara 23. Wadda haka zancen a ce maka ai yara ne ba su ga a basu ne, ba su gama mallakar hankalinsu ba, yana daga cikin yaudara. Abu na ƙarshe da zan faɗa wanda shine wato mafi muhimmanci, waɗannan samarin sun fita ne saboda imaninsu ga Allah. Wannan shine samar da mabda'i, wato mabda da qiyam da tumuh. Manufa kana da mabda'i, kana da abin da zaka tsaya a kansa, ba za ka sauka ba. Sannan kana da qiyam, values. Values ɗin kuma ya zamanto kana da su, red line ne, ba wanda zai iya tsallaka maka. Sannan kana da tumuhat ɗinka, vision da mission ɗinka, cewa wa kake neman ka yardarwa, ka yardar da Allah. Yawancinmu a wannan lokacin ba mu da wani abu wanda ba ma sauka a kai. Shi yasa yau sai ka ji an ce wani yayi kaza, yau wani ai da fa kaza yake, yanzu kuma ya zama kaza, yanzu an bashi kaza, ya fitinar dukiya ta zo mar ya sauka, ko fitinar mulki ya zo mar ya sauka. To dole ne ka samarwa. Wannan kissar tana gaya mana cewa akwai mabda. Mabda wato abin da ba za ka sauka a kai ba. Shine abin da su Imam Malik suka koya mana kafin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce ya faɗa, ya faɗa, ya ce to na yi imani da shi. Ya zamanto kana da wannan, idan baka da wannan, hakika musulunci zai sha wahala da waɗannan samarin. Muna ga kuma samari da yawa a wannan lokacin, musamman lokacin social media, ba ma samari ba, har manyan. Yanzu ga yau mutum, ai na ji malam wani ya ce kaza, ni na fi yadda da waɗannan abubuwa. Sai ga cewa ba shi da abu tabbatacce da baya sauka a kai. Yau wannan malamin ya faɗa sai ya hagu, yau wannan malamin ya faɗa sai ya dama, sai ya gaba, sai ya baya, ya zamanto ba shi da wani abu tsayayye da zai iya tsayawa a kai. Shi yasa muke jin tsoro kar wani ya zo nan gaba ya zai kawo mutum shakka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inda na faɗa ne daidai, Allah subhanahu wataala ya tara mu aladan. Abinda na faɗa na kuskure, Allah ya yafe min, kada ya riƙe ku da abin da kuka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.